Shi yasa daidai wannan munasaba, kun ga yanzu ƙasar nan, alal aƙalla mutane suna cewa mutum 195 aƙalla kenan musulmai ne. Waɗansu ce a 92 musulmai ne, waɗansu ce 100 ba ɗaya musulmai. To kaga ya kamata a ce jami'an tsaro sun san waɗannan dokokin. Ya kamata a ce cikin program ɗinsu na formation a sa waɗannan, a sa abin da shi ahkamul tahara, abin da ya shahi salatul khawfi, abin da ya shahi ahkamul jihadi, duk waɗannan ababe ya kamata su san su. Za ga an tura mutum militaire ne, ya je mission, ya kwanta ya yi jaraba, sai ya zauna sati ɗaya bai sallah, saboda bai samu ruwa ba wanda zai iya yin wanka da su. Ko kuwa akwai ruwan amma cikin desert ne, duk inda ya zo abokan shi na ganin shi. To zai ga yayi ta zama, sai ya dawo sai zai ce to malam na kwamsa sati ɗaya bai yi sallah. Kuma kana kan bindiga, ba mamaki kullum kun san an yi tsammanin mutuwa ga wanda ya je mission ta harkar yaki. To amma za ka ga hukunce-hukunce da yawa ba su san su. Yanzu salatul khawfi ɗin nan ba kowa iya ta. Haka za ka suke ta kwamsa. To abun bakin cikin shi ne za ka ga a yi formation na militaire ko na garde ko na sauran jami'an tsaro a cikin azumi bayan muna musulmi. Wannan kuskure ba uzuri ba ne wallahi a wajen Allah. Mu ce wai za mu yi formation a cikin azumi. In an yi formation din a cikin kahin azumi ko bayan azumi bai yi ne. Yana yi. Da haka kada mu bari Yahudawa su yaƙe mu, mu rinka yaƙar addini mu da kawai. Haka idan an zo ana formation, sallar asuba sai ta gagara. Bara na zo ina nan a daidai gidan malam can, wani ya kira ni yake ce min wallahi ba su samun yin sallar asuba. Na ce in dai a formation ba a bari ku yi sallar asuba, a je tenin ka bar formation ɗin ka dawo gida. Me yawan wani kai wannan aiki? Bayan da wani Allah ya halicce ka ne dan kai soji ko dan kai gar, ya halicce ka ne dan ka bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya kamata a ce tunda musulmai muke, tsari ne, doka ce. Duk formation ɗin da ake da lokacin sallah sai a tsaida, a ba da minti 10 ko 15. Wani zai ce ma an ba da mintuna amma ba su da yawa. An baka minti 5, pause, kana da gajeren wando, ka yi zuwa kayan ka je ka sa teni, layin ma layin arwalla ma mutum 100 misali, famfo biyu uku, kayan minti 5, minti 5 yau za su yi arwalla. Shi yasa masu ɗan dubara daga cikinsu za ka ga mutum yana da ɗan gurdudin shi da zai laɓe wanda zai rinka arwalla da shi. Amma duk da haka sai ce ma to matsalar kuma guntun wando gare shi, wanda wannan ba uzuri ba ne. Duk aikin da za ka yi wanda zai hana ka sallah kawai a je shi ka huta. Wannan shi ne gaskiyar magana, wannan shi ne gaskiyar magana. Bai kamata a ce muna musulmai ba amma muna sakaci da addini. Duk aikin da ake a tsaida lokacin sallah ya formation ne, Allah ya samu formation ne albarka. Amma a tsaya a yi sallah saboda musulmai ne. Kuma su masu yaƙar mu a yau, bi suke cewa hukuncin kahirci ne suke mana. Ko ga wai an zo cikin formation, sojawan musulmi, wai sai ga mutum yana waƙa, wai yana a sha ruwa. Kuna waƙa, kuna a sha ruwa, kuna tangadi. Shi kuma wanda ke kashe ka yana kabbara. Wanda kai ne ya kamata a ce kana kabbara. Ku ne ya kamata a ce kuna tilawa, don ku ne ke kare ƙasar musulmai, ku ke kare jinin musulmai, ku ke kare dukiyar musulmai. Ƙasar ku ta musulmai ce, kowa musulmai, amma kun zo kuna a sha ruwa. Ni zai hana ci nasara a kansa? Mu sani maƙiyinka farkon nasarar da yake cin ka, yake ci a kanka shine na alaƙar ka da Allah ba ta. Umar bin Khattab yana masojawa mujahidai na addini na musulunci, musulmai, yana faɗakar da su, ya ce ku sani mu ba muna cin nasara ba ne akan maƙiyanmu da ƙarfin tanadinmu. Yace sai dai muna cin nasara ne akan su da ƙarfin imaninmu da alaƙarmu da ke gare mu da Allah. Shi yasa ga kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Amma shi wancan ya ce jihadi yake, haka yake. Wanda a ka'idar jihadi ana jihadi ne ƙarƙashin shugaban ƙasa. Yanzu duk wanda zai jihadi a ƙasar nan, ba shi ƙasar nan ba ta da shugaba, to sai kai da izini. Manzo Allah ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. To mutum wancan yana ta'addanci amma ya kira shi jihadi. Kai da kake kan kare musulmai da jininsu, shi wancan yana karanta Qur'ani yana kabbara, kai kuma kana cewa a sha ruwa. Wannan waƙe Ku ji da kyau, waƙe da ake yi ana formation ko ana aiki, musulunci bai hana shi. Sahabbai lokacin suka suna gina masallaci tare da annabi sun yi arrajas. Hadisai ne ingantattu, karanta Bukhari da Muslim. Da haka idan ana aiki ko ana formation, a yi waƙe ba laifi ba ne, amma ku yi mai ma'ana. Amma ku zo kuna a sha ruwa, me ya sha ruwan nan? Shi ne giya, kwalba ce. Mutum yana tangadi yana zama ana taɓa mai kamar mace, kamar ɗan dauri. Wanda wannan abun ya kamata mu canza shi. Tun da dai mu musulmai, kuma alhamdulillah akwai gyara, ana samun gyara, amma dai gyaran nan yana buƙatar ne, yana buƙatar ƙari. Gyaran nan yana buƙatar ainihin ƙari.